Tantiran zamani kashi na 8. Hankalin Rahama ba ƙaramin tashi ya yi ba, ga dare ya yi, duk motar da ta tare ba mai tsayawa, kasancewar yanzu rayuwar gaba ɗaya ba yarda. Lokacin ko su Abdul suna shirin hawa mashinan da suka zo da su, dama shi da Amir ne a ɗaya, ɗayan kuma wanda ya rako su shine a kai. Nan suka tada mashinan suka bi ta bayan hotel ɗin inda Rahama ta bi. Har sun wuce ta Abdul ya dawo baya ya kalle ta, ya ga a make take, alamar ƙwaya ta fara aiki a kanta. Duk yanda ta so ta bar wajen ba mai taimakonta, don kowa ta kansa yake, gashi dare ya yi, ba kowa ne zai saurari tsayar da shi da take ba. Babu makawa ta ƙara lokaci a nan 'yan sanda za su yi gaba da ita. Don haka ya ce ma Amir ya koma kan mashin ɗin wanda ya rako su, zai taimaka mata. Amir ya ce, ka yi hauka ne da za ka taimaka mata bayan baka santa ba? Wanda ya rako su ya ce, gaskiya Abdul, mu yi sauri mu bar wajen nan, kar su zo ta nan su yi gaba da mu. Jin hakan ya sa ya ce ma Amir, please ɗan uwa, ka koma mashin ɗin shi, don wallahi ba zan iya barin ta haka ba, sam zuciyata ta ƙi yarda da hakan. Jin abin da ya ce ya sa ya sauka daga mashin ɗin, ya koma kan na wanda ya rako su. Abdul ya matsa kusa da ita, a make take matuƙa, sai haki take alamar ta yi gudu ta gaji, sam bata ma san me yake cewa ba. Ke dalla ki hau na rage miki hanya, ya ce da ita a fusace. Kallonsa ta yi idan tana juyewa ta ce, dalla ka daina mun tsawa. Zan tafi na barki, in ya so suka zo suka kama ki kyaye musu rashin kunyar da kyau. Ai sun san yadda suke da mata irin ku. Ta ja tsaki, san ba ta da niyyar hawa mashin ɗin. Ganin hakan ya sa ran Abdul ya ɓaci, ya ɗaga hannu ya shara mata mari. Cikin tsawa ya ce, za ki hau ko sai na miki dukan tsiya? Abinka da illar maye, nan ta rikice ta hau mashin ɗin da sauri. Amir ya ƙyalƙyale da dariya don ba su tafi ba, suna son su ga tafiyarsu. Yanda Abdul ya ja mashin ɗin sai da ya bata tsoro. Nan ta kankame shi gam tana cewa, to ka yi hankali mana. Banza ya mata, bai ce mata komai ba. Suna barin wajen kuwa 'yan sanda suka dira a wajen. Allah dai ya kare su, da sun yi gaba da su. Sai da suka yi nisa da wajen Abdul ya ce da Amir su yi hotel ɗin kawai, ba sai sun raka shi kai ta unguwar tasu ba. Zai iya gane hotel ɗin tunda ya ga sunansa, ko ya ɓace zai tambaya. Sun yarda da abin da ya ce, ganin hotel ɗin ba wani ɓoyayye ba ne. Rahama kam riƙe take da shi gam tana mishi kwatancen gidan nasu, bacci na son kama ta. Sai ta ce nan ta ce can, in sun je ta ce ba nan ba ne. Daga ƙarshe dai Abdul da ya gaji tsayawa ya da mashin ɗin, ya juyo ya kalle ta ya ƙara bata wani marin. Nan da nan ta dawo hayyacinta ta fara mai kwatancen daidai, tana mitar idan ya ƙara marin ta Allah sai ta rama. Da ƙyar da siɗin goshi ta iya kawo su ƙofar gidan nasu lafiya, don sai sambatu take mishi. Bayan ta sauka ta kalle shi, duk da ba wani ganin fuskarsa take sosai ba, kasancewar unguwar ba wuta. Ta ce da shi, wallahi sai na rama marin da ka dinga ɗirka min, Allah ya kai mu gobe, sai na nemo ka duk inda kake na rama. Girgiza kai Abdul ya yau dai rana tsaka ya ji ya ƙara tsanar shaye-shaye, san ba ta yi kyau da yanayin ba, haka kawai ya ji ransa ya ɓaci da ita, don haka a hankali cikin sanyayyar murya ya ce, ki shiga gida don na tabbatar da cewa gidanku na kawo ki. Hararsa ta yi ta ce, idan ba gidanmu ba ne fa gidanku ne? Tana faɗin haka ta ja tsaki tare da barin shi a nan, ta shige gidan nasa a hankali cikin sanda. Allah sarki, babanta da mamanta suna zaune cikin duhu suna jiran ganin dawowarta. Aiko suna ganinta tana ta faman sanda har ta shige ɗakinsu. Maman ta kalli baban ta ce, kaga ta wuce, sai mu kulle gidan mu je mu kwanta, ta faɗa cike da damuwa. Murmushin yaƙe ya mata ya kulle gidan suka nufi nasu makwancin tare da tunanin wani mataki za su ɗauka a kanta. Ita ko sai da ta kwanta kan katifar ta sannan ta tuna da Ummakati. Tana cikin tunanin ne sai ga kiran Ummakati ya shigo wayarta. Cikin lamshe ido da wani irin yanayi ta ɗauka tare da cewa, yanzu nake shirin kiranki. Ummakati ta sauke ajiyar zuciya da faɗin, da fatan dai kin kai gida lafiya. Duka hankalina ya tashi da na ji wani abokin alhajin nan ya kira sa, yana gaya masa abubuwan da suka faru. Nan gabana ya faɗi ya ce min kar na damu. Ai ko da an yi wanda ya fi hakan bincike ba zai zo inda muke ba. Shi ne na ce bara na kira ki na ji ko kin kai gida lafiya. Wata ajiyar zuciya Rahama ta sauke tare da cewa, na kai gida lafiya. Yanzu haka ma ina kwance ne. Ummakati ta ce, to na barki sai mun haɗe da safe, dan da ƙyar nake miki magana. Ta ce, e na lura da hakan, sai da safe. Rahama na faɗin haka ta kashe wayar da jan bargo, ta limshe ido cikin matuƙar jin bacci. Shi ko Abdul sai da ya tabbatar da nan ne gidan nasu sannan ya kaɗa kan mashin ɗin nasa ya bar layin nasu. Bai wani sha wahalar gane hotel ɗin ba, don wani polis ya tambaya ya mai kwatance, amma sai da ya bashi kuɗi.
Amir ya kalle shi bayan shigowarsu ɗakin da aka sauke su, ya ce, "Ka kai ta lafiya?" Abdul ya ce, "Eh, amma fa yarinyar ba ta da kunya. Wallahi da ƙanwata ce ba ƙaramin wahala za ta sha guna ba." Dariya Amir ya yi tare da ƙara jan bargonsa ya ce, "Ai siffar yanayinta ya bayyana kanta, za ta yi shagwaɓa da rashin kunya." Abdul ya taɓa baki bai ce komai ba, ya ja nasa bargon ya kwanta. Rahama kuwa sai ƙarfe 8 ta tashi, don an yi mata tashin duniyan nan ta ƙi tashi. Bayan ta idar da sallah ne ta nufi wajen mahaifin nata don ta gaida shi, sai dai da damuwa ko akan fuskar sai ya ansa mata, yana mai ci gaba da cewa, "Yanzu mama na ban isa na gaya miki magana ki ji ba kenan ko? Duk abin da nake gaya miki baya shiga kunnenki?" A hankali ta ɗago da fararen idanunta ta ce, "To me kuma na yi yanzu? Ni fa ban yi komai ba." Ya ce, "Jiya da kika dawo ƙarfe 3n dare ina kika je?" Sosa ƙeya tai tana cewa, "Birthday ɗin wata ƙawarmu muka je ni da Ummakati. Wallahi baba tana da kirki sosai yarinyar." Ya katse ta da cewa, "Wani birthday ɗin arziki ne za a yi shi cikin dare? Wato ba za ki ji abin da nake gaya miki ba ko? Kina dai ganin yadda kowa yake nuna miki tsana a gidan nan, amma kin ƙi ki yi hankali." Cikin maraicewa ta ce, "To ka yi haƙuri babana, ba zan sake ba kaji? Allah ba zan sake ba." Ta faɗa cikin raunin murya da kuma shagwaɓa. Abinka da ɗa da mahaifi gaba ɗaya sai ya ji ta ba shi tausayi. Don haka ya sa mata albarka tare da yi mata fatan kimtsuwa. Ya ce, "Allah ya miki albarka ya shirya min ke." Da ta je gaida mamanta kuwa wata muguwar harara ta auna mata. Ta ce, "Gidan uban wa kika je jiya da har kika kai ƙarfe 3n dare? Wato ba za ki daina yawon dare ba ko? Ke san ba a isa da ke ba ko?" Turo baki Rahama ta da cewa, "To ki yi haƙuri ba zan sake ba. To ki yi haƙuri ba zan sake ba." Mamanta ta maimaita abin da ta ce cikin takaici, kana ta ci gaba da cewa, "Wallahi Rahimat ki yi wa kanki faɗa, idan yau mu ne gobe ba mu ba ne. Yanzu ke ko kishin kanki ba kya yi a ce cikin gidanku ke kaɗai ce kika fita zakka? Kowa baya son ki baya ƙaunar ki kuma baki damu ba." Rahama ta katse mamanta da cewa, "To ai ƴan uwana ne kaɗai ba sa sona. Mutanen gari suna sona suna ƙaunata. Wallahi dan baki fita zuwa wajejen da nake zuwa ba ne, da sai kin sha mamakin yadda ake ƙaunar ‘yarki." Saurin buge mata baki maman ta ta yi a fusace ta ce, "Allah ya mun tsari da yawon gurare irin naki na yawon gantali, nan har wani abin arziki ne a ce jama'ar wasu su ne suke ƙaunar ki ba danginki ba ba ‘yan uwanki ba. Yanzu ko mutuwa kika yi ke dai kama wannan mala'ikan mai rubuta kyawawan ɗabi'un mutane ba zai samu kyakkyawan shaida daga wajen ‘yan uwanki ba sai dai munana. Wallahi Rahimat ki yi wa kanki faɗa ki canja hali. Yanzu ba za ki san darajar faɗan da nake miki ba, har sai kin ga babu raina tukunna za ki san darajarsa. Maza ki fice min daga ɗaki mutumniyar banza kafin na yi kutubal da ke." Turo baki ta ƙara yi tare da ficewa daga ɗakin mahaifiyar tata don ta tsani a riƙa yi mata faɗa a rayuwarta. Suwaiba yarinyar matar babansu ta huɗu ta kalle ta, ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Him Allah ya kyauta." Tana faɗin hakan ta ci gaba da karatun novel ɗinta. San ba ta yi tsammani ba sai ta ji fawo Rahama ta ɗauke ta da mari. Kanta sai ta tunaninta ta ƙara mata wani marin gau kamar an daki dutse. Kankace mai nan faɗa ya kaure tsakaninsu kamar a filin dambe. Da yake Suwaiba ma ba a barta a baya ba wajen ƙarfi. Nan ta kwashe Rahama sai ganinta aka yi a ƙasa. A rayuwar Rahama sam ta tsana a kada ta faɗa, don haka bata ba Suwaiba damar hawa ruwan cikinta ba. Nan ta yi kukan kura ta ɗaga Suwaiban ta nana ta a ƙasa. In ka ga abin kamar irin a wrestling ɗin nan. Habawa nan suka dinga birgima a ƙasa suna yakushin juna da kai ma juna duka ta ko'ina. Suwaiba ta ɗauki wani takalmi mai tsini ta kwantara wa Rahama ka. A zahiri ta ji zafin sosai, hakan ya sa ta yi saurin rarumo wani takalmin. Ita ma mai tsini na Ummi ta kwantara mata. Sai dai nata ya zo da akasi don a goshi ta kwantara mata. Wajen kuwa ya fashe ya fara zubar jini. Amma saboda shaiɗan ya kaɗa musu ganga, nan suka ci gaba da faɗan cikin jin ƙiyayyar juna. Da yake ba kowa a ɗakin suke amansu suke lashewa. Can matar baban tasu ta uku ta zo wucewa a ɗakin nasu. Ai kuwa ta ji ana ta gurnani da nishi irin na wahala. Sai kuwa ta leƙa ta ga me yake faruwa. Ai sai ta ga Suwaiba kan Rahama tana kicin kicin kwaye mata fuska. Bata dai samu nasara ba don wani juyi Rahama ta yi da ita, wanda ya sa nan take ita ma ta haye ruwan cikin nata, ta hau dukanta a fuska tana marinta, tana cewa, "Dan uwarki wa kike yi wa dariya?" Salati Lami ta sa tana cewa, "Kai jama'a ku zo, za su kashe kansu." Kankace menan jama'ar gidan suka yo ɗakin, da ƙyar aka ɗaga Rahama daga ruwan cikin Suwaiba. Da kuka Rahama take ba da labarin wai dariya Suwaiba take yi mata, don kawai ta ga ta shigo ɗakin da ɓacin rai, Kowa salati ya kama yi wajen suna masu cewa, yanzu ke dan ta yi miki dariya shine kika hauta da faɗa haka kamar ba yayarki ba. Murguɗa musu baki Rahama ta da barin gidan ma baki ɗaya, ta yi gidan su Ummakati. Mama Ummakati na ganin Rahama ta sakar mata murmushi da cewa, a'a, ya na ganki ke ɗaya, ina ƙawar taki? Rahama ta kalle ta cikin ɓacin rai ta ce, bata dawo ba ne? Mahaifiyar Ummakati ta ce, eh, ai na zata tana gidan ku a nan ta kwana. Ta ce, a can na baro ta hotel ɗin Sharna, ba mamaki ki ganta yanzu. Rahama ta yi shiru tana ta ɗaɗɗaura fuska. Ganin hakan ya sa mama Ummakati ta lura da yanayinta, nan ta gano kamar akwai abin da yake faruwa. Don haka ta ci gaba da cewa, me ya faru ne? Na ga kamar an ɓata min ke. Cikin ƙara turo baki Rahama ta ce, ba Suwaiba ba ce ba daga ganin na fito daga ɗakin mamarmu kawai sai ta hau yi min dariya. Mama Ummakati ta ce, wato ita dai Suwaiba ba ta son zaman lafiya sam, banda haka me na yi miki dariya? Ta ce, ki bar ta kawai anti, zan gyara mata zama, don wallahi wata rana ɓalla ta zan yi. Mama Ummakati ta ce, ki dai yi haƙuri don sun rasa yadda za su yi da ke ne, shi yasa baƙin ciki yake kama su har su dinga neman tsokanar ki. Ki bar su kawai, ki daina shiga harkar su. Shiru Rahama ta yi dan da gaske ranta ya ɓaci da dariyar da Suwaiban ta yi mata. Can sai ga Ummakati ta shigo gidan da murmushi ta kalli Rahama ta ce, eh ƙawata, amma fa gaskiya alhajin nan ba shi da dama. Mamanta ta kalle ta ta ce, wani alhaji? Mai da kallonta ta yi ga mahaifiyar ta tare da matsawa inda take ta ce, wani ne mana mama, yana da kirki sosai, kin ga har 20,000 ya bani ya ce in baki. Na maman tata ta zaro idanu cikin murna ta amshe kuɗin daga hannun Ummakati tana cewa, kai amma ko na gode, Allah ya saka masa. Ummakati ta kama hannun Rahama ta ce, zo mu je ɗaki na mana ki ji. Nan ko Rahama ta bi ta ɗakin nata wanda yake ɗauke da ƙaramin gado da katifa sai kayayyaki na sawa. Bayan sun zauna ta zuge jakarta ta fito da wasu kuɗin tana nuna wa Rahama ta ce, duk shi ya bani. Wato Rahima ta alhajin nan yayi, gaya min ya kika kaya da naki. Jan numfashi Rahama ta kana ta ce, ni sai yanzu ma na tuna da shi, ban karɓi ko sisi gunsa ba, amma yanzu bari ki gani. Nan Rahama ta lalubo lambarsa ta tura mai waɗannan hotunan da ta ɗauka, tana mai cewa ta ji daɗin harka da shi wannan daren. Ga hotunan da ta ɗauke su nan sai maimaita kallon su take. Dan Allah ya yi haƙuri ta tafi ba tare da ta tsaya ya dawo hayyacinsa ba, bare ya bata wani abu. Amma yanzu ta samu natsuwa, ga akawun namban ta nan. Tana buƙatar ya turo mata da 500,000 yanzu. Za ta yi wani abu da kuɗin. Lokacin da saƙon ya iske alhajin a fusace ya kira Rahama yana cewa, ke ƙaramar 'yar iska ce, kar ki nemi ki rena min hankali, dan na gama tunani tsab na gane babu abin da ya shiga tsakanina da ke har zuwa lokacin da bacci ya yi awon gaba da ni, don haka babu abin da zan turo miki. Aw Allah da gaske? Ta katse shi da faɗin haka tana mai murmusawa tare da yi wa Ummakati sigina cikin salo ta ci gaba da cewa, babu abin da zai hana ka ka turo min da kuɗin da na buƙata. E, kayi gaskiya, babu abin da ya shiga tsakanina da kai, saboda ni ina da wayo. Na san sare abin da kake nema a guna ba abu ne na banza ba. Wannan dalilin ne yasa na yi amfani da dama ta don na ɓata tunaninka. Wato ka yi kuskuren neman harka da ni. Hotunan da na turo maka idan baka turo min kuɗin da nake buƙata ba, to wallahi nan take zan tura su a yanar gizo. Kowa ya gani babban mutum kamar ka ga abin da yake aikatawa. Ya ce, a a a, dakata, kin san ko ni waye da kike shirin aikata hakan gare ni? Zan turo miki kuɗin da kike buƙata yanzu, sai dai daga shi babu ni babu ke. Ya kai ƙarshen zancensa gumi na tsatsafo masa. Dariyar mugunta Rahama ta tare da cewa, wannan ne dai kuma kayi ƙarya baka isa ba, dan zan neme ka a duk lokacin da nake buƙatar kuɗi. Na barka lafiya sai na ji shigowar kuɗina. Tana faɗin hakan ta kashe wayarta da kallon Ummakati, wacce ta zuba idanu kallonta kawai take yi. Rahama ta kalle ta ta ci gaba da cewa, abin ya burge ki ko? Wallahi ki yi ma kanki faɗa ki daina bawa mazaje kanki kamar wata shashasha. Dan tatse miki komai za su yi ki je gidan mijinki da saura. Ni tanadin da na yi wa mijin aure na babban tanadi ne. Dan zan yi mai mugun baza tana nuna masa bariki iyawa ce. In sa shi ƙaryata kalaman da ‘yan uwana suke faɗa wai ni karuwanci nake yi. To wai ma ta yaya mahaifiyata tana yi min addu'a dare da rana a ce addu'ar ta ba za ta yi tasiri a kaina ba? Kawai na fi yarda da cewa ni ɗin bana jin magana, amma ta wajen aikata zina na karewa mahaifiyata wannan mutuncin, don mijin aure na ya yi mata kallon mutunci.